Cibiyar kyakkyawan shugabanci da kuma aikin jarida da take a Abuja, wato Pan African Leadership Initiative, ta miƙa shaidar karramawa ga mai riƙon shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Kantin Kwari, wanda kuma shine babban daraktan harkokin gudanarwar mulki da kuma kuɗi, Alhaji Ibrahim Abdulkarim Minjibir. Da yake miƙa shaidar karramawar a madadin kamfanin, Mr. Valentine Abo, wanda ya yi jawabi cikin harshen Turanci, ya bayyana dalilansu na miƙa shaidar karramawar ga mai riƙon shugaban hukumar gudanarwar ta kasuwar Kantin Kwari.
So today we are here to celebrate you, sir, the MD. We are here to encourage you, and we are also here to support you. The Pan-African Leadership Transparency Center Abuja is a non-governmental and political organization and the media outfit that encourage, promote, and support good governance and distinguished Africans which have done well in their own field.
Ya bayyana cewa cibiyar dai tana yin nazari ne akan kyakkyawan shugabanci da kuma aikin jarida, wadda wannan ce ta sa suka yi bincike na ƙwaƙwaf domin tabbatar da wannan aiki a kan mai riƙon shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Kantin Kwari, wanda wannan wani abu ne na a yaba masa bisa irin ƙoƙarin da yake yi domin tsaftace kasuwar Kantin Kwari da kuma sauran ayyuka na yau da kullum a cikin kasuwar. Ya yaba wa mai girma gwamna bisa naɗin da ya yi a matsayinsa na mai riƙon wannan hukuma. Jim kaɗan bayan kammala karɓar shaidar karramawar, Alhaji Ibrahim Abdulkarim Minjibir, wanda yake a matsayin shugaban hukumar riƙo na kasuwar ta Kantin Kwari, ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan abin alkhairi da aka yi masa.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa wannan ƙungiya ta Pan African Transparency.
Musbahu Garba, ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan hukuma, ya bayyana wannan rana a matsayin rana mai tarihi.
To alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan ƙungiya da ta jagoranci wannan zama namu muka zauna, har ta duba cancantar wannan hukuma, ta ba ta gudunmuwa 100%. Alhamdulillah, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara buɗi, Allah ya taimaki mai girma gwamna da ikon irin ci gaba da yake da buƙata ya kawo wa kasuwar Kantin Kwari. Muna fatan Allah ya nufa ya juyo hankalinsa ya juyo kan kasuwa.
Shi ma dai Malam Musa Adam ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen tofa albarkacin bakinsa, ya ce kuma haƙiƙa wannan cibiya ta yi nazari.
Gari ya waye, muna farin ciki abin da aka kai wa mai gidanmu, mai girma Alhaji Abdulkarim, Alhaji Ibrahim Abdulkarim Ɗayyabu, akan award da aka ba shi daga wata ƙungiya, Africa Leadership something like that. To Ubangiji Allah sanya alheri, kuma muna wa gwamna fatan alheri akan da Allah ya tuna da Kantin Kwari akan taimakon da ya saba yi. Saboda haka kuma mun yi murna kawo wannan Abdulkarim ɗin nan a matsayin DAS a wannan board ɗin.
Abdullahi Jibrin wani jami'in tsaro ne da ya bayyana cewa ya gamsu da wannan satifiket ko kuma shaidar karramawa da aka yi wa mai riƙon shugaban hukumar, musamman ma a fagen tsaro, domin kuwa ya samar da hanyoyin inganta tsaro a kasuwar tare da kare dukiyoyin al'umma.
Tun da aka buɗe wannan ma'aikata kusan shekara 3 ko 4, ba a taɓa samun jajirtaccen shugaba kamar wannan bawan Allah ba, wanda duk wasu ci gaba da ya kawo kasuwar nan da tsaftace-tsaftace da shara da share kwata, babu wanda ya kawo wannan irin ci gaban a cikin shugabannin da muka yi gaskiya. Ga gyaran geta-getai wanda da wasu gate ɗin ma ba sa aiki, to amma yanzu an samu ko ina in dare ya yi kulle su ake yi, babu inda ake bari wadda wani ma zai shigo. Da zarar ƙarfe 11 ta yi ana rufe kasuwa, babu wanda yake shigowa. Saɓanin da kasuwar tana kara zube, ba doka ba komai, kowa da abin da ya ga dama. To yanzu gaskiya an samu policy sosai fiye da da, an samu kuma ci gaba akan jajircewar da yake da kuma inganta harkokinsa da yake cikin kasuwar nan.
Ya bayyana cewa haƙiƙa tsaro ya inganta a wannan kasuwa, an kuma kare dukiyoyin al'umma. Taron dai da ya gudana a harabar ofishin kasuwar ya samu halartar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan wannan hukuma. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.